Ficewar wasu 'yan majalisar tarayya guda biyu daga tsarin Kwankwasiya a Kano da takaddamar mallakar jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano tsakanin magoya bayan Kwankwasiya da wasu da suka ce su ne masu jam'iyyar a mataki na ƙasa ya haifar da raɗe-raɗi da jita-jita kala-kala. Shin menene ke faruwa da wannan jam'iyya da ke mulkin jihar Kano kuma ke samun bunƙasa a arewacin Najeriya? Ta wace hanya za a samu maslaha a wannan takaddama? Wasu kenan daga cikin abubuwan da za mu tattauna a shirin namu na Gaskiyar Magana na wannan lokaci. Kuma a yau ɗin mun gayyato muku Alhaji Hashimu Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, da Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa shi ma a Kano ɗin, wanda muke fatan ya shigo shirin a nan gaba kaɗan. To, Alhaji Hashimu Dungurawa, barka da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, mu fara kamar ku a jam'iyyance, ya kuka ji da wannan dambarwa ne da ta shigo ko kuma take kunno kai a cikin jam'iyyar taku?
To, na farko dai wannan mu a matsayinmu na 'yan siyasa kuma waɗanda muka daɗe cikin tsarin nan, ba ma kallon sa a wani sabon abu da kuma wani abu mai tada hankali, illa kawai lokaci ne da dole sai an bi a hankali, sai an natsu da mu da muke shugabanci da su waɗanda suke mulki, musamman shi wanda yake mulki idan ya hau mulki yana da wani irin ji na daban wanda ba irin na wanda yake nema ba ne. Mu kuma matsayinmu na shugabanni kamar nema muke ma har yanzu, tunda ba fatanmu daga wannan an gama ba, burinmu da addu'a mu shine nan gaba ma Allah ya ba mu nasara. Saboda haka tunaninmu da abin da muke hangowa da abin da muke kalla ya sha bamban da irin nasu, saboda suna duba environment ɗin da muka yi aikin gayya muka kai su na farin bene da korayen kujeru da wasu ma da jajaye, kuma environment ɗin gashi ne is very strict, sai wanda aka ga dama zai je, sai wanda aka gayyata zai je, kuma sai wanda yake da alaka da gurin ma zai je. Saɓanin idan kana nema har tumaki ma gaishe su ake da dare idan farin wata ya tsali, saboda neman ƙuri'a da kuma san a alakanta ka da kirki ko da mutunci ko da daraja. To idan kuma ka hau sai ka zama wani iri daban, wanda wannan abu mu ba mamaki, saboda ni ma na taɓa gaida tumaki a matsayin ɗan takara a baya. To idan mutum kuma ya hau mulki sai ga zama wani iri daban. Wayannan 'yan takarkari guda biyu musamman na cikin birni ya bani mamaki ƙwarai da gaske, irin maganganunsu da ya kai ka tsaye daga sama ya faɗo, ko kuma abu aka sa shi aka kaɗa shi sannan aka buɗe shi aka ce tafi, saboda maganganun nasa ba su da tsarki, ba su da daraja, ba su da girma ko ba kima. Abun ya ba mamaki ƙwarai da gaske, sai ka ce wanda aka shekara da shekaru ana gaba, ba daga wajen mu yake ba, ba mu muka taimake shi ba, ba gadon ba mu ya taka ba, haka kurum yadda ka san maƙiya haka ya dinga saro zuciya yana faɗarsa, babu kuma ba full stop, wa iyazu billahi. Amma dai abun da ya bani mamaki kuma ya sa na ji natsuwa a raina, tunda bai ciya ba daga jam'iyya ba, kuma ya yarda shi ɗan jam'iyya ne, amma dai maganganun da ya gaya shugabanmu da jagoranmu, to muna ganin hakika a dimokuraɗiyya ba ƙaramin zunubi ba ne, domin wannan a tsari ne na a dimokuraɗiyya mu a gurin mu kusan za mu ce ya kusa yin ridda ta dimokuraɗiyya.
To ciyaman, tunda yawa, to tunda dama ka ce kuma kuna farin ciki da cewa kamar ba su fita daga jam'iyya ba su waɗannan 'yan majalisar, sun dai koma wani tsagi ne, kuma suka ce su Abba tsaya da kafa. Kuma gwamnan jihar Kano a tattaunawa da 'yan jarida kwanan nan ya ce baya son a daina ma, baya son ma a ƙara yin wannan magana. To kuma ga su wasu 'ya'yan ku na jam'iyyar ba su fita ba, kuma sun ja daga, kuma sun ce gwamna ya tsaya da kafarsa. To yaya matsayin su kenan misali a jam'iyyance?
A'a, to ai wanda ake yi dan shi ya ce baya so, kaga wanda ya ci gaba da yi kuma ai kaga sai ya masa addu'a Allah ba shi lafiya, domin kaga babu ya fita daga tsarin goyon baya, ya fita daga tsarin mara wani baya, ya koma wani abu daban wanda bai da alaka da abin da ake ciki yanzu. Kuma maganar tunda da ya ce a daina faɗarta ma, dama ai kusan in ce ko ya riga ya faɗi kuma ya ce shi abin da ya fahimta ma da kalmar tsaya da ƙafarka, shi a fahimtarsa kamar bai san ma abin da yake yi ba, kuma ana cin mutuncinsa ne, ana nuna masa, ya ce da turanci is an insult of the high order, ka kalle ni ka ce mun wayan tsaya da ƙafata.
Saboda na farko dai ba su taɓa ganin sa ana tura shi all bayro ba, ba su taɓa ganin sa da sanda ba, ba su taɓa ganin sa akan keken guragu ba, ko ba su taɓa ganin sa ya sha gide ba.
To amma abin da kamar ciyama, abin da suke cewa kamar suna cewa su waɗanda suka bar tsarin Kwankwasiya ɗin kuma suka zo suke ba da shawarar cewa gwamna ya tsaya da kafarsa, su suna cewa shine sun lura cewa a wannan jam'iyya taku kuma tsarin siyasar Kwankwasiya, idan za a yi abu ba a tuntuɓa, ko da za a yi abu a ƙofar gidan ɗan majalisa ne ko kuma wani abu ne da ya shafi mutum, ba za a tuntuɓe shi ba, kawai daga sama kawai sai wani kawai sai ya yanke hukunci ce kaza za a yi, kuma ko ya ma kowa daɗi dole a tafi, kuma demokaradiyya ake yi.
Shi ne na gaya ma, ƙoshi ne da kuma manta asali da kuma manta inda aka fito da kuma tunanin inda ake a nan ake har abada, a nan za a zauna. Wannan abubuwa da suke faɗa duka ba su da alaƙa da gaskiya, ba su da alaƙa da adalci, ba su da alaƙa ko da mutunta shugabanci. Domin a sanda aka ba su da suka dafe, ai ya kamata su ce to wurin kai daɗe da aka shawara aka ba mu, amma sun dafe sun hau kai, amma sun ci ganye sun fara canza fata, yanzu rigunan sun fara canzawa, sannan maganganun su ma sun fara canzawa saboda ƙoshi da isa. Saboda haka suke ganin an yi kuskure, amma a baya sanda aka ba su ba a yi kuskure ba. Yanzu ne da aka ba wani wanda ya taimaka musu ma suka je inda suke. Yanzu an ba wani shi da ba a bashi ba a baya ya haƙura, su kuma suna ganin wannan an yi kuskure, don me za a bashi? Shi ba mutum ba ne, shi bai san daɗi ba, shi bai cancanta ba, shi bai kamata ya hau ba. Wannan shine fa kawai kamar wanda bature ke cewa ego, girman kai da jiji da kai. Wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske a samu musulmi mai tawakkali wanda wanda yake da ya yarda da faɗuwar rana da fitowarta duka daga Allah take, ka dinga sa rai wai kai ka isa yanzu in za a naɗa sarki a garin ku sai an gaya maka kai waye kai. Ai Allah ne yake naɗa sarki, kuma shi mulki na Allah ne. Dan me zaka ce kai ka dafa naka kuma dole za a ba ma shawara da kai? Ai wannan ba daidai ba ne. Yanzu ba Tinubu ne shugaban ƙasar?
To ciyaman, Ko da ke za ka karasa, kamar akwai magana da za ka karasa.
Ba Tinubu ne? Kai, ba Tinubu ne shugaban Najeriya? Yanzu kawai dan yana shugaban Najeriya sai a ce yanzu in ka kawo kayanka daga Kamaru ko daga Ghana ko daga China ko daga India ka zo shikenan ka ci riban miliyan 1000 ko miliyan 500, sai Tinubu ya koma yana ƙofa ya ce da me ba ga masa zaka je ka sauka ba, saboda kawai shine shugaban kasa. Wannan kwatankwaci ba abin da suke faɗa kenan. Kawai dan an ba ku yan majalisa kun zama rep ko kun zama state assembly ko kun zama senator, shikenan sai ku koma gefe kuna hura hanci kuma isa su ne.
To amma misali ciyaman, mu kalli abin farko, an ba su ba mutane ba ne ba suka zaɓe su, mutanen jam'iyyar ku ne suka zaɓe su a matsayin 'yan takara, sannan mutanen ƙananan hukumomin da suke wakilta suka zaɓe su a matsayin 'yan majalisa.
Waye ce?
Menene wani zai ce kenan, su waye suka zaɓa haka? Ba mutane ba ne ba ke yin abin dama, wasu ne suke yin zaɓen?
To ai wannan abin da ka faɗa, Allah maka albarka. Waɗanda muka ɗauko muka ba wa takarkarar na camomi da kaso, su ma ƴan local government ɗin ne. Waɗanda suka zaɓe su, su ma ƴan local government ɗin ne. Kamar yadda su ma ƴan local government ɗin muka ɗauko su muka ba su. Ba ɗauko mutumin Enugu muka yi muka kashi Tarauni muka ce zai zama memba ba. Mutumin Tarauni muka ba wa memba ya zama Tarauni. Ba mu ɗauko mutumin Cross River mun zai zama chairman a Fagge ba.
Amma ciyaman, a tsarin nan naku kun yi amfani da demokuraɗiyya, misali cewa a zo a yi a gwada kwanji a cikin jam'iyyar ta kuma misali a gwada kwanji wane ne mutane suka fi so mun baka takara, ko kuma ku ne kuka ce a kawai ga wanda za ku ba takara, wanda wasu ke cewa karara idan da Farfesa Kamilu Sani Fagge ya shigo watakila su ne masana siyasa za su ce wannan karara ya yi hannun riga da dimokuraɗiyya wadda ake son a bar kowa ya yi ra'ayinsa.
To in kana magana demokuraɗiyya, mu da muke shugabantar jam'iyyu kusan mu ne hedikwatar demokuraɗiyya. Domin da mu za a kalla kuma ya asisi mu kuma muna jin ki. Ok. Domin idan kana magana demokuraɗiyya, mu ɗin dai mu ne alƙalanta, domin da mu za a yi a assessing sannan a gane ma me ake cewa. A ita demokuraɗiyya, kamar yadda ka sani, tsari ne na mulki na al'umma, kuma wanda wannan tsarin mulki sai da aka shimfiɗa shi a cikin tsarin mulkin ƙasa ga yadda za a samar da shi. Haka ita ma jam'iyya tana da kundin tsarin mulkinta, kuma alhamdulillahi ko APC ko NNPP ko PDP ko Labour Party ko ma mai wace irin jam'iyya ce ko PRP, duka yana nan stated categorically a cikin tsarin mulkin su cewa is of three stages. Ko Tsari hawa uku ne ake yi a kuɗin 'yan takara, ko a yi zaɓe da ƙuri'a wadda take za ta ce wannan ya ci kaza, wannan ya ci kaza, ko kuma a yi nominating ɗin wani a ce wannan ya yi a matsayin consensus kenan.
To, muna godiya ciyaman, za mu sake dawo gare ka yanzu. Kamar da muke iya gani mun samu Farfesa Kamilu Sani Fagge. Farfesa, barka da shigowa wannan shiri na Gaskiyar Magana.
Ya, barka ku dai.
To kai tsaye Farfesa, mu ɗora daga magana da ciyaman yayi, kamar ku masana siyasa, wanne maki za ku baiwa jam'iyyar NNPP a Kano da ma tsarin siyasa na Kwankwasiya wurin dimokuraɗiyya? Misali, wasu sun fita daga tsagin siyasar Kwankwasiya saboda suna zargin babu demokaradiyya, wasu ne suke tsaye da ɗan takara su karya su bankara yadda suke so. To amma kuma su wato shugaban jam'iyya na Kano yana da wata fahimta ta daban. Ku masana harkokin siyasa, ya kuke kallon, wanne maki za ku baiwa wannan tsari na siyasar Kwankwasiya wurin bawa kowa dama ya tsaya takara kuma ya ci gajiyar demokaradiyyar a jam'iyyanci?
Na'am, to kafin a bata maki sai a ɗauki menene ma ake kira da demokradiyyar cikin gida a jam'iyya. Na ji kamar shi na jam'iyyu akwai ka'idoji, ko dai a yi zaɓe ko kuma a ce an zaɓa an naɗa wani ko consensus ko wane ne. Wannan gaskiya tsarin ana ganin demokradiyyar mu ce ta Najeriya. Amma a taƙaice ita demokradiyya abin da take nufi shine cewa a bawa kowa dama ya tsaya, sannan kuma a bawa dukkan 'ya'yan jam'iyya dama su zaɓi wanda suka ga shi ya kamata su tsayar a takara ko kuma wa'anda suka ga su ya kamata su jagorance su. To don haka ba wai wani ne zai yi ba, idan dai ka ɗauki wannan ma'ana ta demokradiyya, to gaskiya za ka ba ita NNPP makin da bata kai ta ci ba in ta wannan ma'aunin cewa a ba da dama ne a yi. Misali kaga cin jarrabawa ko ka ce 40 ko 50, to ba za ka iya ba ta fiye da 40 ɗin ba, in dai har ma'aunin demokradiyya yanda ake faɗanta ne shine cewa a ba kowa dama ya tsaya kuma a ba dukkan kowa dama ya zaɓi wanda ya ga dama a cikin jam'iyya ɗin.
To wani abu shine bayan wannan takaddama an samu kamar a iya cewa rikici na cikin gida, domin su waɗannan 'yan majalisu ba su bar cikin jam'iyyar NNPP ba, sun ce suna ciki. Wato kenan kamar akwai ɗan wani saɓani haka. Kamar ku masana siyasa, wani irin tasiri kuke ganin wannan rikicin cikin gida zai yi ga harkokin shugabanci a Kano, tunda jam'iyya ce mai mulki a nan yanzu?
Na'am, to a gaskiya rigingimu a cikin jam'iyya wato yana tasiri sosai, a taƙaice baya aifawa ma kowa ɗa mai ido. Na farko idan ita gwamnatin ce rigin ta sa ta yi wa mutane aiki, domin hankali zai koma a wajen warware wa'annan rigingimu ne. Na farko kenan. Sannan na biyu, su rigingimun sukan karke da tashe-tashen hankali, musamman mu a nan Kano wanda muke da siyasa mai zafi. Duk lokacin da aka samu farraƙa irin wannan, za ka ga abin ya wuce kawai cacar baki, yakan kai ga tashe-tashen hankali. To kuma idan ka duba a baya, irin wa'annan tashe-tashen hankalin ba su ne suka yi ummul aba'isin rugujewar tsarin demokradiyya da muka taɓa gwadawa a jamhuriya ta farko da jamhuriya ta biyu. Su ne kuma wanda suka dabaibaye jamhuriya ta uku ma ta kasa tashi. Don haka Hausawa sukan ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Muddin dai ana samun irin wa'annan rigingimu nan da can, sukan yi barazana su kansu ga ɗorewar demokaradiyya.
To za mu sake dawo gare ka Farfesa. To bari mu koma wurin shugaban NNPP na Kano, Alhaji Hashim Dungurawa. To ciyaman, A matakin ƙasa, mu je matakin ƙasa, kamar ana zargin ku 'yan Kwankwasiya tamkar maciji ne, wasu suke muku zargi cewa ku ba ku ramin kanku kuma kuna nema ku fitar da na kogo. Wato shi Dr. Boniface wanda ya yi kiranin cewa shi jam'iyyarsa ce ta asali, shi ya ce kun zo kun mamaye masa abubuwa haka, kuma ya je kotu ya samu umarnin kotu da suke mallaka masa wannan jam'iyya. To kenan yaya kenan za ku yanzu misali za ku yarda da shi a matsayin shugaba, ku yi masa mubaya, ku dawo logo ma da kuka sauya ya dawo ya tafi da nashi da tsarin sa, koko da yayi akwai wani mataki da za ku ɗauka?
Na farko ma shi kamar dai Boniface da kai magana bai ma fahimci menene jam'iyya ba, domin ita jam'iyya ba ta kowa ba ce, ta 'yan ƙasa ce. Kowa yana da iko ya shiga, kowa yana da iko ya fita, kuma kowa yana da iko ya bata gudunmawa daidai gwargwadon da zai iya. Daga lokacin da yake tunanin ma jam'iyya ta kace, daga nan an samu matsala. Ba ka kama jahilci ita dimokuraɗiyyar da kanta, domin ita dimokuraɗiyyar da kake ganin ta, idan kana takama jam'iyya, ita daga lokacin da kamar faɗin wutar lantarki ne, daga lokacin da ka je ka so shi ba wanda zai taya ka, daga lokacin da ka zo ka kafa shi, amma kana ɗora wannan grid ɗin, wannan wayar kebul ɗin a sama, to ta zama ta NEPA, baka da ikon taɓa ko canza mai guri za ka yi, sai ka je ka nemo izini. To haka siyasa take, daga lokacin da ya kafa ta ko ta waye ita al'umma take bi. Kuma alhamdulillah mu abin da ya sa muke ganin muke da'awa cewa mu ne a haƙu da wannan jam'iyya, ba wai ni ne da ita ba, mu ma'ana mu da muka shigo ta muka taimaka ta ci zaɓe har aka santa, wannan tabbatar abin da suke kirari a baya ta haura shekara 20 wannan jam'iyyar, amma da ita da lahira in banda Kwankwaso ya shiga jam'iyyar ni ban taɓa jin labarin sunanta ba, ban taɓa jin ma kar wannan harbar nata ba. To kuma inda ya shigo Allah ya taimake ta ci zaɓe kuma ta samu karɓuwa, har ma yanzu a ƙasa ana goga da ita, kusan ita ce jam'iyya ta huɗu ko ta uku mafi ƙarfi a jam'iyya adawa. To kuma sai kenan sai wani waye gari ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne.
Yanzu za ku biyayya ga umarnin kotun kenan, ciyaman, koko dai za ku ɗaukaka ƙara ko za ku ɗauki mataki ne?
Ai ita kotu mai ta shiri don gwaran tambaye ka inji kan je in yi abin da don mun kana magana kotu, mu ne hedikwata kotu, mu ne 'yan gatan kotu.
Kamar misali shi Alhaji Kabir Rurum wanda ya fita daga tsagin Kwankwasiya ya ce kotu ta ba wa tsagin Boniface mallakin wannan jam'iyya, ta tabbatar cewa jam'iyyarsa ce, saboda haka shi zai ci gaba da jagorantar jam'iyya. Abin da ya ce kotu ta ce kenan.
Ni me zan faɗa akan abin da maki ya faɗa, in yi kotun ɗinsa in ba da reference da shi? Ai kawai sai dai in ji shi, da a ce kotun ce ta faɗa da bakinta na ji, ko kuma kai ne ka faɗa a matsayinka na wakilin kowa, ɗan jarida wanda kake ba kowa haƙƙinsa. Amma shi Kabiru already ai ya ɗauki layi na ƙiyayya, ya ɗauki layi na rigima, ya ɗauki layi na fitina. To kaga ba za ka iya hukunci da abin da ya faɗa ba.
To amma me zai hana misali watakila koyar da ƙwallon mangoro kawai, tunda dai kuna da jama'a a Kano ɗin kuma kun taɓa zama jam'iyyar APC, kun taɓa zama jam'iyyar PDP, ku ban masa jam'iyyar sa kawai in dai har haka ne misali, maimakon ku zauna a ta cece kuce.
Shi ne na ce maka ai kana misquoting ne. Ita dimokuraɗiyya da ke ganin ta party ba ta kowa ba ce, ta 'yan ƙasa ce. Shi sa kake ganin an zaɓe ta a Kano, an zaɓe ta a Jigawa, an zaɓe ta a Bauchi, an zaɓe ta a Taraba, an zaɓe ta a Katsina, kuma tana da shugabanci a Enugu, tana da shugabanci a Anambra, tana da shugabanci a Cross River da Lagos. To tana da separate according to across the country. To tana nuna maka cewa ba ta mutum bace kawai, is for mutanen ƙasa.
Ta kowa da kowa.
Kaga ba za ta kowa da kowa ce, kaga ba za ka iya cewa mu jefa da ƙwallon kuma mu jama'a
Amma kuma ciyaman, ko a matakin Kano ba kun ce kun dakatar da sakataren gwamnati ba?
Na?
Ko a matakin Kano ba kun ce kun dakatar da sakataren gwamnati daga jam'iyyar ku ba, duk da cewa yana cikin gwamnati, amma kuma kuka ɗauki mataki kuka ce kun dakatar da shi daga jam'iyya?
To ai jam'iyya yawan laifi ba gwamnati ba. Kuma dama ita jam'iyya daban, gwamnati daban. Kuma har yanzu muna kan kanmu a dakace yake, muna ci gaba da bincike har sai abin da Allah ya sa bincike fitar, ko mu yafe masa ko mu kore shi ko mu ladabtar da shi. Duka wannan a alaki ne na jam'iyya. Kuma ba mu ce dama mun dakatar da shi ba kuma dakatar daga sakataren gwamnati ba. Sakataren gwamnati aiki ne na al'umma, saboda haka gwamna ne ya sa shi, shi ke ruwa tsaki ya bar shi ko ci gaba da aiki da shi.
To bari mu koma wurin Farfesa Kamilu Sani Fagge. Farfesa, Watakila ka fahimci irin takaddamar da take faruwa a jam'iyyar NNPP a mataki na ƙasa da ma nan jihar Kano. Kamar akwai wasu abubuwa da kake ganin ya kamata shugabannin jam'iyyar, tun daga shugaban jam'iyyar na Kano, su yi domin ita wannan jam'iyya ta kauce wa duk waɗannan takaddama da ma matsalolin da ake samu, yadda mutane za su samu shugabanci na gari, musamman a jihar Kano?
Na, so idan aka dubi na Kano, mafita dai shine cewa su tsaya akan demokaradiyya ɗin. Domin kamar yadda shi shugaban jam'iyyar yake faɗa cewa jam'iyya ta mutane ce. To kaga wannan ya nuna cewa in dai har ana so a warware matsalar da ake fama da ita, to sai a bi wannan tsarin demokaradiyya ɗin, kowane ɓangare a zauna a tattauna a yanke hukunci ba tare da ƙumbiya-ƙumbiya ba, ba tare kuma da nuna cewa akwai wasu wanda suke ganin jam'iyyar tasu ce su za su juya al'amura. A bar kowa ya tafi. Ba ana cewa in ana demokradiyya babu shugabanni ba ne, babu wani jagora. Ana samun shugabanni, ana samun abu. To amma shugabanci da jagoranci duk jama'a ne suke amincewa su yi. Idan wasu ko wani ya ce zai tsaya ya tirsasa abubuwa sai yanda yake so, to shine fa zai haifar da wannan rigingimu.
Amma Farfesa, kamar demokaradiyya ta zamani, wasu suna cewa kila sai an ciza an hura, saboda yadda wasu suke haka sai an ɗan tsawatar, in ba haka ba sai yi wa jam'iyya ma kafar ungulu ko kuma antifati.
To ai shi abin da ake yi shine akwai wani babban jigo na jam'iyya, shine abin da ake kira ɗa'ar jam'iyya. Wato ya zamanto jam'iyyar tana da ƙa'idojinta da dokokinta. Kowaye in ɗanta ne dai ya karya wannan jam'iyyar, to za a bi ƙa'idojin da suke a zayyane, abin da suka ba da a dokance shi za a ɗauki mataki a kansa. Amma idan kawai za a ce bin wa'annan ƙa'idoji sun ta'allaka ne ga son wani ko ƙin wani, to gaskiya ba za a samu wato zaman lafiya cikin jam'iyyar ba. Amma aka komai a dokance a kuma tsarin demokaradiyya ɗin aka zauna aka tattauna, to za a iya warwarewa. Sai wancan batu da ake na ita kuma matsalar jam'iyyar a ƙasa. Ai a dokance a kuma ƙarin tsarin demokaradiyya, babban jigon demokaradiyya shine abin da ake cewa rule of law, wato doka da oda tafi ƙarfin kowa. Kuma mun ƙanƙanta kotu idan ta ba da hukunci, to mafita shine abu wannan dokar kotun ko a ɗaukaka ƙara. Amma idan ana cewa za a yi burus da ita ko ba a sani ba ko wane ne, to za ana kaman kantafi ne da matsalar wanda a dokance za ta iya wato zama babbar matsala. Da haka kamar yadda wannan aka ji cewa kotu ta ce ga wanda ta, to ina ganin su shugabanni in ma ba su yarda da wannan ba, to kamata su je su ɗaukaka ƙara, su ga cewa har sai ta kai ga kotun ƙoli ma in ta kai ga haka, wanda kuma an yanke wannan ba yanda za a yi, sai dai ko mutum ya zauna a cikin jam'iyyar ko kuma ya koma wata, da yanda ita kotun ta yanke hukunci kenan.
To, Farfesa, a baya-bayan nan gwamnan jihar Kano ya musanta zargin wani saɓani tsakaninsa da ubangidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma wasu suna cewa suna fargaba, musamman su 'ya'yan jam'iyyar ko kuma magoya bayan Kwankwasiya, suna nuna wato fargaba na cewa ba su san a samu wannan saɓani wato kwata-kwata, saboda kada tarihi ya maimaita kansa tsakanin shi Kwankwaso da Ganduje, waɗanda aminan juna da suka yi aiki tare kuma wani saɓani ya shigo ya raba kansa haka, ko kuma 'yan siyasa ma watakila kamar yadda ake zargi. Kamar waɗanne irin abu ne a wannan gaba kake ganin ya kamata kamar shi gwamnan jihar Kano da kuma shi jagoran na Kwankwasiya Dr. Rabi'u Kwankwaso, kowannen su ya kamata ya yi domin ya kasance wasu kuma waɗanda suke son su ga cewa sun wato sun rabu ɗin kuma sun zuba ruwa a ƙasa sun sha?
Na, to ita dai jam'iyyar siyasar Ubangida daman ba a kwashewa da mara. Duk inda aka yi jam'iyyar siyasar Ubangida za ka ga cewa inda ake zaman lafiya, to inda yaron gidan na siyasa bai taka tudun gwamnati ba. Amma idan ya kafu, shi ma kansa za ka ga ya fara kawo ƙarfi wanda ake cewa gwamnati ko hukunci wata giya ce wacce take iya sa mutum ya ji ya kawo ƙarfi shi ma da kansa. To mafita shine cewa idan ma da irin wannan, to shi shugaban jagoran uban gidan, to kada ya fito ya rinka cewa zai tirsasa yaron gidansa. Kaga ai matsalar da ake samu kaman a Rivers kenan tsakanin Wike da Fubara, haka kuma ka koma baya har irin su Ngige su wane ne, duk inda aka samu wannan to za ta yi. To na farko gaskiya shine sai kowa ya tsaya a matsayinsa, in ma shawara ce, in ma me za a mushi, to kar a rinka fitowa fili a tirsasa shi a ce ga abin da ake so. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma kowanne su sai ya sako daga dokin zuciya cewa jama'ar jihar akewa, jama'ar ƙasar akewa, hidimta musu, kuma cewa sai inda zaman lafiya ne ma za su iya mulkar ƙasar. Da haka su zauna a kan tebur su warware su. Sannan abu na uku kuma sai dukkansu sun ƙi yarda da maziga. Domin abin da yake faruwa ko a ina ne, daman Hausa sukan cewa sai bango ya tsage kadangare kan samu gurin shiga. Sai an samu irin alamar irin wannan, to su kuma maziga makwangwara za su shiga. To idan muddin suka shiga kuma shugabanni suna bin ta wa'annan ɗin, to gaskiya rigimar ƙara ta'azzara za ta iya faruwa kamar ɗan saɓani ne ko fahimtar ra'ayi. To idan wa'annan suka shiga kuma su kowane ɓangare ya zama to yana sauraron wa'annan ɗin, to gaskiya zai rura rigimar har kuma ta zamanto ba za a iya shawo kanta ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a jihar Kano, muna godiya sosai. Kafin mu kammala wannan tattaunawa, bari mu je ga Alhaji Hashimu Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP a Kano. Ka ji bayanin Farfesa, ga kuma fitar da wasu 'yan majalisa ɗin suka yi da ma takaddamar duk da take faruwa. Kamar ku a matsayin ku na shugabanni, wani irin darasi za ku ɗauka daga abubuwan nan da suke faruwa domin ku gyara gidanku yadda zai kasance mutanen jihar Kano kun sauke nauyin da kuka yi wa alkawari, wato mutanen jihar Kano alkawari a jam'iyyance yayin yaƙin neman zaɓe?
To, na farko dai ina gode wa Farfesa da gudunmuwar da ya ba dimokuraɗiyya a wannan safiya muka tattauna da shi. Na biyu, ina da fahimta cewa maganar siyasar Ubangida, duk abin da aka ce babu jagoranci to akwai matsala. Domin ya faru a Lagos, mun ga yadda aka yi shugaban siyasar Ubangida, kuma har yanzu suna kanta kuma tana biya musu alheri. Kuma har yanzu a Najeriya babu jihar da take tinƙaho da wannan tsari da ya haifar musu ci gaba da haɗin kan al'umma su irin Lagos. Kaga idan ka ce ba ta da amfani, ni ba zai da kai ba. Idan ka zo maganar jihar Yobe, tun da suka taso a harkar Ubangida suke gurbin su ne ke abun nan, wane wannan, wane wane wannan, kuma abun yana ban sha'awa. Idan ka tafi Maiduguri haka shi ma yake tafiya. Kaga wannan abun ba abu ne na wasa ba da ya kamata a ce mu ma jihar Kano mu yarda dole a kowane rukunin al'umma a ce akwai shugabanci, kowane irin rukunin al'umma a ce akwai masu tsawatarwa. Amma a ce in mutum ya zama gwamna ba shi da uwa, bai da uba, bai da shugabanni, ba wanda ya sai gaya masa sai abin da ya ga dama. Ni ina ganin wannan ba zai haifa mana, musamman a duniyar musulmi, ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Saboda haka ni ina da ɗan ja a nan gurin, yana da kyau a samu masu tsawatarwa ko mai kaza ko shugaban ƙasa ka zama, ya kamata cewa ko wanda suka ce maka yi kaza za ka yi, musamman in zai amfani al'umma. Idan kuma za ka ci al'umma suka ce ka bari, ka bari. Kamar yadda Tinubu ɗin nan ya sa aka tsare yara a masu yadda sa nan tare yan bad governance, aka tare su aka kama su, mai girma sanatar mazafin ku sai ya same shi ya ce masa wannan ba daidai ba ne, ka sake su. Kuma Allah ya sa ya amsa kiransa ya sake su. Yanzu kowa yana murna, shi shugaban ƙasa yana murna, iyayen yara suna murna, mu ma 'yan ƙasan muna murna saboda ba a bar abun ya lalace ba, ya tafi wata tsari daban wanda zai haifar da rigingimu, kamar yadda mai girma professor yake tsoro kada abun ya zama escalating, ya zama out of hand a ta rigima. Sannan mu a matsayin mu na jam'iyya a nan jihar Kano, kowa namu kuma kowa muna fata shi, wannan ma bai da mu ba. Hatta professor nan muna fara idan ya gama aikin professor a jami'a ya shigo mu zo mu waye ko kansila ko ciyaman domin ya taimaka al'ummarsa wajen gina al'umma da a samu ci gaba. Saboda haka ba ma
To ciyaman, Muna godiya sosai a nan, amma tunda ka yi ma Farfesa ta yi, na san watakila ba zai iya amsa wannan tayin ba a nan ko abin nan, amma Farfesa, ko kana da minti 1 haka ko kuma sakan 30 da zaka ce wani abu kafin mun zo ga ƙarshen shirin?
Ya za a mai tayin gina al'umma ce ba su.
Kamar yawa Farfesa, yanzu muna
Ko tayin da ya mun.
Yawa, haka.
Ni kawai abin da zan faɗa shine kamar batun wancan ubangida da yake faɗa, ana yin su a gurare daban-daban. Ai shi tsarin ubangida ba demokaradiyya ba ne. Gaskiya a ce wasu su za su rinka juyawa su yi, shine abin da yake haifar da hatsari. In dai demokaradiyya za mu yi, to mu demokaradiyya. Idan kuwa zuwa za mu yi sarauta sarauta, a ce wasu ne za su koma su ringa naɗa, to sai mu bu wannan. Amma ba ana cewa dan za a yi demokaradiyya ba shugabanci ba. Kuma shine nake cewa akwai abin da ake cewa ɗa'ar jam'iyya, cewa kowane ɗanta kamata ya a ce dokokinsu sun fi ƙarfin 'ya'yanta, ko manya ne ko ƙanana. Don an ce abin nan ba ana nufin ba shugabanci ba ne, a'a, akwai shugabanci, amma a yi shi bisa dokar jam'iyya, a yi shi kuma bisa tsarin demokaradiyya. Batu kuwa na tayi da yamin, ai da ina son in shiga siyasa. Ni fa tun ba zan ma baka bayan ba, amma na san na taɓa maganar NEPU da NPC, kuwa ya san daga gidan da na fito, na san daga yadda na fito da PRP, ya san daga yadda ne har na yi wa mai ba da shawara a harkar siyasa ga gwamna. Duk wannan bai sa ina da sha'awar siyasa ba. Ni sha'awa ta shine in koyar kuma in taimaka in gaya za a saita abubuwa.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa a Kano da kuma shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, DW Hausa tana godiya sosai da kuka amsa gayyatar mu kuma muka tattauna. Muna godiya sosai. Da kuma haka ne muka zo ga ƙarshen ita wannan tattaunawar. A tarbe mu a mako mai zuwa a wannan tasha tamu ta YouTube domin kallon wato wani sabon shirin. A huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.